Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Dauke da waɗannan da ma sauran rahotanni a shirin namu, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Mai baiwa shugaba Biden shawara kan harkokin tsaro ya tattauna da yarima mai jiran gado na Saudiya akan wani sabon shirin diflomasiya na Amurka na ƙoƙarin dakatar da yaƙin Gaza. Jake Sullivan ya gana da Muhammad bin Salman a birnin Dhahran da ke ƙasar Saudiya. Ya ce a cewar kafar yada labaran ƙasar, tattaunawar dai ta ƙunshi yadda za a bullo da hanyoyin samar da kayan agaji zuwa Gaza.
It's unlikely that Israel would step up its offensive in Rafah while Mr. Sullivan is in the region.
Wakilin BBC ya ce da wuya Isra'ila ta ƙara zafafa hare-haren da take kaiwa a Rafah yayin da Mr. Sullivan ke yankin, kuma dai ana sa ran ci gaba da tattaunawa tsakanin jami'an Amurka da na Isra'ila cikin wannan watan. Firaministan Isra'ila ya yi watsi da sukar da ake masa na baya-bayan nan daga cikin majalisar ministocinsa na yaƙi. Da yake mai da martani kan kalaman Benny Gantz, Benjamin Netanyahu ya ce aiwatar da bukatunsa zai zama tamkar rashin nasara ne ga Isra'ila. Tun da farko dai Benny Gantz ya yi barazanar janye jam'iyyarsa daga gwamnati cikin makonni 3 idan har Netanyahu bai bayyana shirin bayan yaƙin Gaza ba.
אם תעדיף את הלאומי על האישי ותבחר ללכת בדרכם של הרצל.
Ya ce idan ka sanya kishin ƙasa a gaban son zuciya, ka bi sahun Herzl da Ben Gurion da Rabin, to za mu kasance abokin tarayya a gare ka. Amma idan har ka zaɓi tafarkin masu tsatsauran ra'ayi, lalle za ka tilasta mana ficewa daga gwamnati. Dubunnan Isra'ila ne suka shiga zanga-zanga a birnin Tel Aviv na neman gwamnati ta tabbatar da sakin ɗaukacin mutanen da Hamas ke riƙe da su. 'Yan uwan waɗanda aka sace a ranar 7 ga watan Oktoba sun kira da a tsagaita wuta cikin gaggawa. A wani yanki na birnin sai da 'yan sanda suka yi amfani da tankar ruwa wajen tarwatsa masu zanga-zangar adawar da gwamnati. A ranar Asabar ne dai rundunar sojin Isra'ila ta ce ta gano gawar wani da aka yi garkuwa da shi mai suna Ron Benjamin mai shekara 53. To labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Magajiyar garin babban birnin yankin New Caledonia ta ce yankin da ke ƙarƙashin ikon Faransa na fuskantar ƙawanya bayan shafe kusan mako guda ana tashe-tashen hankula sakamakon sauye-sauyen da aka samu kan 'yancin kaɗa ƙuri'a. Sonia Lagarde ta ce har yanzu babu kwanciyar hankali a birnin Noumea. Mutane shida ne dai suka rasa rayukansu kuma an jikkata wasu da dama tun bayan barkewar rikicin.
New Zealand says it sought the permission of France to land military aircraft there to repatriate its
Wakilin BBC ya ce New Zealand ta ce ta nemi izinin Faransa na saukar da jiragen soji a yankin domin maido da 'yan ƙasar ta. Australia ma ta ce tana nazarin yadda za a yi 'yan ƙasar ta su bar New Caledonia cikin ƙoshin lafiya. Ɗan damben boxing na ƙasar Ukraine Alexander Usyk ya zama zakaran gama gari na duniya ajin masu nauyi a karon farko cikin shekara 25. Ya doke Tyson Fury na Burtaniya bayan zagaye 12 a fafatawar da aka yi a Riyadh, babban birnin ƙasar ta Saudiya. Amma duk da rashin nasarar da Fury ya yi, zai ɗauki kaso mafi tsoka a kuɗaɗen da za a biya 'yan damben, wanda ake tunanin adadinsu zai zarce dala miliyan 100 na Amurka. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kuma za mu faro ne daga Isra'ila, inda Firayim Ministan ƙasar ya yi watsi da sukar da ake masa na baya-bayan nan daga cikin majalisar ministocinsa na yaƙi. Da yake mai da martani ga kalamai masu zafi da ministan yaƙin ƙasar Benny Gantz ya yi, Benjamin Netanyahu ya ce aiwatar da bukatunsa zai kai ga kayar da Isra'ila. Mr. Gantz da ya yi barazanar cewa jam'iyyarsa za ta fice daga kawancen gwamnatin Isra'ila matuƙar gwamnati bata fitar da wani shiri game da makomar Gaza bayan yaƙi ba nan da makonni 3. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Tun farko ministan yaƙin Isra'ila Benny Gantz ya yi barazanar yin murabus daga majalisar yaƙin ƙasar idan Prime Minister Benjamin Netanyahu ya ki bayyana shirin kula da zirin Gaza bayan yaƙin da suke da Hamas ya zo ƙarshe. Mr. Gantz ɗin, wanda ya bayyana haka a wani taron manema labarai, ya ɗibar wa gwamnatin Isra'ilar wa'adin ranar 8 ga watan Yuni domin ta tsara manufofi shidda, ciki har da kawo ƙarshen mulkin Hamas a Gaza da kuma kafa gwamnatin farar hula ta ƙasa da ƙasa a yankin.
עם ישראל מתבונן בך ועליך לבחור בין ציונות לציניות, בין אחדות לבין פלגנות.
Ya ce mutanen Isra'ila suna kallon ka, kuma dole ne ku zaɓi tsakanin kishin ƙasa da son zuciya. Dole ne ku zaɓi tsakanin haɗin kai da ɓangaranci. Dole ne ku zaɓi tsakanin abin da ya kamata da kuma rashin bin doka da oda da kuma nasara da bala'i. Ministan ya kuma ƙara da cewa idan aka sa kishin ƙasa a gaban son rai, kuma gwamnatin ƙasa ta yanke shawarar bin sahun shugabanninta na baya irin su Herzl da Ben Gurion da Begin da kuma Rabin, to jam'iyyarsa za ta kasance a cikin ƙawancen gwagwarmaya. Amma idan ta zaɓi hanyar masu tsatsauran ra'ayi kuma ta jagoranci ƙasar ta faɗa cikin bala'i, to jam'iyyarsa za ta fice daga cikin wannan gwamnati ta haɗin gwiwa. Sai dai Mr. Netanyahu ya yi watsi da kalaman nasa a matsayin kalmomin barazana waɗanda a cewarsa za su sa Isra'ila ta sha kaye ne kawai. Kalaman Mr. Gantz na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan wani mamba a majalisar ministocin yaƙin Isra'ila, wato ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant, ya yi kira ga Mr. Netanyahu akan ya bayyana cewa Isra'ila ba ta da wani shiri na karɓe mulkin farar hula da na soja a Gaza. A wani labarin kuma, mai ba shugaba Biden shawara kan tsaron ƙasa ya gana da yarima mai jiran gadon sarautar Saudiya a wani sabon shirin diplomasiya na Amurka domin tsagaita buɗe wuta a zirin Gaza. Kafofin yaɗa labaran Saudiyar sun ce Jake Sullivan ya tattauna da yarima Muhammad bin Salman akan yadda za a inganta kai kayan jin kai zuwa Gazan da kuma hanyar da ya kamata a bi wajen ganin Falastinu ta samu 'yancin kai. A yau ne dai Mr. Sullivan ɗin zai kai ziyara Isra'ila domin ya tattauna da Benjamin Netanyahu, wanda ya fito fili ƙarara ya nuna adawa da kafuwar ƙasar Falastinu.
Nufi Najeriya, inda wasu jigajigan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar suka koka game da lamarin tsaro a yankin arewacin Najeriya da ya ci ya cinyewa. Sun kuma yi zargi cewa cin hanci da rashawa na ɗaya daga cikin abubuwan da ke hana ruwa gudu wajen shawo kan matsalolin tsaro a arewacin ƙasar. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
A arewacin Najeriya, lamarin tsaro ya zama wani karfen kafa da ya damu talakawa da shugabanni. Alhaji Ibrahim Sanusi Baban Takko Barayin Bauchi na ɗaya daga cikin shika-shikan jami'ar APC a jihar Bauchi. Ga yadda yake kallon wannan lamari na tsaro a arewacin ƙasar.
Wannan lamari na maganan tsaro a gaskiya shine babban abin da ya dami musamman mu 'yan arewacin Najeriya, domin fada wanda zai kai ga za a ringa sace mutane ana kashe su, kuma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, shine kusan babban matsala. Har ga Allah, maganan tsaro ba yanzu aka soma shi ba, an soma shi tun gwamnatocin da suka shuɗe, watakila tun gwamnatin Jonathan aka zo har ga gwamnatin Buhari ƙara muni, har kuma wannan gwamnatin na Bola Ahmed Asiwaju ta samu kanta a ciki.
Shi kuma Alhaji Ibrahim Marmara wani jigo ne a jami'ar APC daga jihar Kano.